Ojo, aka Abale, aka Sanda. Ahali na jib gidan kuɗi. Abin da yasa na ce Sanda daga ƙarshe shine kun san ku jama'a ta Itali da kewaye, ku ba haka ba ne ba. Nan ba da jimawa ba zan site muku fim ɗina mai suna Sanda, kuma na tabbata lalle lalle in Allah yadda su ya ƙayatar. Saboda haka a tafi channel ɗina Daddy Hikima TV, a danne subscribing, a kuma danne notification, saboda ina site muku shi za ku sha kallo. Lalle lalle wannan shekarar in Allah da sina ka ƙarshen ku da rabbana ba wala.
Yau ita ce ranar da muka kawo muku complete season 1. Next week ma haɗe domin ka ga season 2, sabon abubuwan da za a yi, inda lalle lalle sai na kawo ƙarshen Golden da kuma sa'aima da kuma wannan 'yan sandar da take nunan tana so na shi ba soyayya ba ce. Saboda haka lalle lalle a tafi awa 24 domin kallon Haram episode 13. Ni kai na ga su nan, ina kallon sa, ina kallon kaina da rabbana.
Da magana ka mana.
Ke. Bayan wannan me yake faruwa?
Action.
Me yake faruwa?
Abdul ya kashe shi.
Action.
Me yake faruwa?
Abdul ya kashe shi.
Waye mijinki a cikinsu? Wannan na kwancin ko wannan na ɗaya? Dama unguwa da kake nuna wa mutane kai mutumin kirki ne, kai mai gyaran tarbiyya ne, ashe kai ma mutumin banza ne, matan aure kake nema? To wallahi ko ku buɗe min ƙofar nan, ko an sa ƙarfi na kwata ƙwace mu kullum buɗe da kaina.
Wallahi babu inda zaka je ka bar ni da gawa.
Good. Ai sai ka fasa nan. Ai ba zai ƙarfi ba, ai hankali za ka riko shi kawai.
Ana jawo shi kamar shi ya riƙa ce mun.
Dai za a sha wuya ba.
Da Allah kana kashe dan ɗaukan mana wannan abin da. Ina kawo hannun da daji ya kawo kawai.
Cikin su wane ne mijin naki to?
Ke, me ya faru?
Abdul ya kashe shi.
Dukkan ku ku buɗe min ƙofar nan ko kuma in kwata da kaina in buɗe da kaina. Ku buɗe min ƙofar nan ko in buɗe da kaina. Ko duk ku buɗe min ƙofar nan ko in buɗe da kaina.
Yaran ki da wannan.
Babu inda zaka je.
Kai manyu ka cinye man dialogue da yawa wallahi.
Ka cinye abubuwa da yawa.
Da na cinye.
Ƙara karantawa.
Bari in ƙara.
Bari cinye.
Ɗaya ya karanta.
Tambaya kake waye mijin naki a cikin
Eh, ko abin da ya kawo ni shine ya kawo ka ko?
Waye mijin?
Ya ji ka duniya na ya fara ya
Kan wanda ya shigo ta nan.
Wayar da
Ya maka?
Babu inda zaka je ka bar ni da gawa.
Me zan miki kuma? Ki buɗe mu.
Abdul.
Ba can za ki kalla ba, nan za ki kalla ki tashi.
Okay. Abdul.
Ba ce kwatan ba. Shi sa ne makaro.
Wato kai aka san wasa.
Me zan miki?
Abdul.
Ba ni kuɗin nan. Sassauta mun kallon nan mana.
Nan za ka tsaya. Yo bayan ka buga.
Ba yana kalla
Ai abun ka. Roll. Action.
Ya mutu?
Ka haba baba.
Kana shiga gaban mutum wallahi.
So.
Okay, to.
Shi ke nan fashi. Ko ba fuskar shi.
Tunda baki zaɓi ɗaya ba, to zan kashe su gaba ɗayansu. Sai ya harbe su, ya harbe su su duka. Rahab ta kurma ihu. Bum.
Flashback ne.
Ba.
Na gode, na gode.
Na?
Cliffhanger ne?
A'a. Abin nan ne.
Imagination ne ko?
Yawa.
Kana karawa na san flashback.
Imagination ne.
Anisa, hoton Sadiq ɗina nake gani akan wayarki. Me hakan yake nufi?
Idan ba ki ga hoton yaya Sadiq a wayata ba, nawa kike so ki gani?
Ai gani ne kamar babu alaƙar haka.
Yaya ba zan so yaya Sadiq ba?
Ai ki da bakin makara.
Na makara?
Ƙwarai kuwa.
Ai ni ba zan taɓa makara ba har abada.
Wai wace ce wannan?
Ƙanwarki Anisa.
Kin san me kike faɗa kuwa?
Na daɗe ina kallon shi a matsayin mijina.
Ni da mijin yayata.
Ina so ki sani, ki shirya fita daga cikin gidan nan domin ni ce zan shigo.
Aure shine martabar dukkan wata ƴa mace.
To laifin waye?
Waye farin cikin ki Anisa? Mijinki. What?
Ba gaskiya ba ne. Me yasa?
Menene ribar ha'inci da kuma zamba cikin aminci? Ribar rai shine bukatuwa da sirrin da yake cikin zuciyarsa. Cakwakiya da bin diddigi da kuma neman ganin bayan uwarta shi kanta da halaka. Ni da mijin yayata.
Me yake faruwa ne Aisha?
Na shiga uku.
Haba Aisha.
Kuma burina dab yake da cika.
Matuƙar ta kusance ka, ni ce sila ajalinta. Bai kamata ka sani ba.
Saboda me?
Ba na buƙatar su.
Bayan ga komai din na gani akan fuskar ki.
Wani irin al'amari ne haka mai mahimmanci?
Tabbas akwai wani abin da yake faruwa.
Yanzu ki jefe ni da kalmar hauka.
Me yasa kike so ki dinga mai da hannun agogo baya ne?
Saboda kawai na furta sirrin raina?
Ƙanwarki.
Dole ki fita daga gidan yaya Sadiq, ni kuma na shiga.
Mahaukaciya.
Ni da mijin yayata.
Ba ta taɓa bari wata mace ta shigo gidan nan ba.
Ga ka ga ta nan. Anya ko yarinya na cikin hayyacinta take?
Kai ma tunanin naka irin naka ne? Ki san me yake faɗa?
Na sani.
Sadiq ne fa.
Cewa ku kawai ne ka aure ni.
Yasa.
Ko ta halin kaka.
Yiwuwar abin da ba zai taɓa yiwuwa ba har abada.
Me yasa?
Wannan yake damu ki ne?
Tabbas ta haukace.
Fita ce!
Ni da mijin yayata.
Ka sani, ni ma na sani.
Me yasa zaki ce haka Aisha? Duk abin da ka kasa ɓoyewa to lalle girman sa ya kai a jami'anta. Wannan wace irin tambaya ce haka? Ta cika mahaukaciya.
Wai ke damun ki ne Anisa? To hauka ne ke damu. Na shiga uku.
Mahaukaciya sha sha sha. Kar ka sake ki kai ni bango.
Ko ku yadda ku bani shi a cikin salama, ko kuma ku bani shi a cikin tsiya da tsiya.
Me kike nufi?
Mashirin wannan shirin Musa Adam Ramos. Ni da mijin yayata.
Kuma kai kaɗai nake jin a raina zan iya aure a duniya.
Ba zan taɓa zama mijinki ba.
Zan tare a cikin gidanka a matsayin matarka.
To shi ya san me yake yi.
Tana da ciwon hauka ne?
Idan farki kike ki farka. Ba za ki taɓa samun Sadiq ba.
Kuma kina kallon ta ne a matsayin hauka?
Da ki auri Sadiq na rantse da Allah gwara ki yawo tsirara.
Kun subscribe ku danna ƙararrawa a tashar suna Rayuwa 24. A nan ne kadai za ku fara kallon wannan ƙatatan shirin Ni da mijin yayata.
Babu alkhairi a tare da ke ko kaɗan.
Ra'ayin ki na banza da ki.
Ta ɗin banza. Anisa kawai nake son gani tana ina?
Wanda ya ba da umarni Usman Adam.
In dai bata janye hankalinta a jikin mijina ba, wallahi tallahi ni ce ajalinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma za a yi ta ta ƙare.
Ni da mijin yayata. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.